Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 29 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce bayaswa a cikin lokaci da kuma fara'a. Bayaswa cikin lokaci da fara'a. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 24 daga aya 1 zuwa 8. Luka Sura 24 daga aya 1 zuwa 8. A ranar farko ta mako kuwa da asusuba suka je wurin kabari da kayan ƙanshi da suka shirya, sai suka tarar an murjine dutsen daga kabari. Suka shiga ciki, amma ba su sami jikin Ubangiji ba. Tun suna cikin damuwa da abin, sai kawai ga waɗansu mutane biyu a tsaye kusa da su, saye da tufafi masu ƙyalli-ƙyalli. Don tsoro, matan suka sunkuyar da kansu ƙasa. Mutanen suka ce musu, "Don me kuke neman rayayye a cikin matattu? Ai, ba ya nan, ya tashi. Ku tuna yadda ya gaya muku tun yana Galili cewa lalle ne a ba da Ɗan Mutum ga mutane masu zunubi, a gicciye shi, a rana ta uku kuma ya tashi." Sai suka tuna da maganarsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Inda muka samu tunawa, wato inda aka ba mu haddacewa, haddacewa yana daga Mai Wa'azi, a Mai Wa'azi Sura 3 aya 1. Yana cewa ga kowane abu akwai lokaci, da lokaci ga kowane manufa a ƙarƙashin sama. Littafin Mai Wa'azi Sura 3 aya 1, ga kowane abu akwai lokaci, da lokaci ga kowane manufa a ƙarƙashin sama. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako a kan jawabin da ya ce bayaswa cikin lokaci da fara'a. Bayaswa cikin lokaci da fara'a. Kan lokaci ɗaya ne daga cikin manyan sharadun hadayu don karɓu a gaban Allah, wato bin umarnin Ubangiji cikin cikakken lokaci yana ɗaya daga sharadun bayaswa domin ta samu karɓa a gaban Allah. Kamar yadda muka gani a cikin karatunmu na Littafi Mai Tsarki na yau, wasu mutane cikin almajiran Yesu sun tafi kabari da asuba don shafa wa jikin Ubangijinmu Yesu Kiristi, amma suka tarar ya riga ya tashi. Wato, bayarwarsu ta makara. Kaunataccen Ubangiji, kwanaki kaɗan kafin a gicciye Yesu Kiristi, an zargi wata mata don ta shafa wa kafafun Yesu, wato ta shafe kafafun Yesu da man shafawa mai tsada. Duk da wannan zargi, Yesu ya ce a cikin Matta Sura 26 aya 10 zuwa 12, Matta Sura 26 aya 10 zuwa 12, Yesu ya ce, "Don me kuke fitinar matan? Gama ta yi mini aiki mai kyau. Gama kuna da matalauta kullum tare da ku, amma ba koyaushe kuke da ni ba. Domin a cikin da ta zuba wannan man shafawa a jikina, ta yi shi ne domin binne ni." Kaunataccen Ubangiji, almajiran sun zo da safiya tashinsa daga matattu domin su shafe Yesu, amma suka tarar ya riga ya tashi. Mala'ikun sun yi wa almajirai da suka je kabarin wata muhimmiyar Tambaya wanda za mu ga a cikin Luka Sura 24 aya 5. Luka Sura 24 aya 5. Tambayar da mala'iku suka yi wa almajirai ya ce, "Don me kuke neman rayayye cikin matattu?" Kaunataccen Ubangiji, duk lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya ba da umarni, a yi wannan umarnin, wato a cikata shi, ko ta yaya rashin fahimtar umarnin, wato wani lokaci kamar yadda muka taɓa ganin labarin Ibrahim, an ce masa ya je ya yi haɗaya da ɗansa. To lalle irin wannan umarnin ba abin da mutum zai fahimce shi ba ne, yaya za ka yi ka kashe ɗanka? Amma mun ga cewa duk da haka Ibrahim ya je ya yi biyayya, kuma daga baya mun ga a ƙarshe ya mori lada, ba ma ya kashe ɗansa ba. Don haka shi ya sa ake gaya mana a yau, duk lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya ba da umarni na yin wani abu, ko da ba fahimci umarnin ba, a yi biyayya gare shi, kuma a yi shi cikin lokaci da kuma fara'a. Wato a yi bisa lokaci, a yi kuma cikin farin ciki. Idan kuka jinkirta, yana iya zama jinkirin bayarsuwa ko kuma jinkirin aiki, wato ba za a samu lada ba. Kaunataccen Ubangiji, almajiran da suka zo su shafe Yesu sun koma da turarensu domin Ubangiji bai ya cikin kabari kuma ba, ya riga ya tashi. Haka kuma a yau wasu mutane sun kasance a halin yanzu suna tara zakarsu na tsawon wata 2 ko 3, wani lokaci ma fiye da haka. Wasu suna cewa, "Na ari zakka na, na ari zakana, in an biya, na ari zakana, in an biya sai in mayar." Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalili da ya sa wayansu suka rasa ladar zakarsu, bayarsuwarsu da bai cancanta ba, haka kuma ba a bisa lokacin da ya dace ba. Kaunataccen Ubangiji, bayarsuwarmu ta kuma ƙunshi alherinmu ga 'yan uwa masu buƙata, wato banda bayaswa ga Allah, yin alheri ga 'yan uwa masu buƙata shi ma yana cikin ababen da Ubangiji yake dubawa domin ya ga cewa mun zama masu bayaswa. Idan muka dubi littafin Yakubu Sura 2 aya 15 zuwa 16, Yakubu Sura 2 aya 15 da 16 ya ce, "Idan ɗan uwa ko ‘yar uwa suna tsirara kuma ba su da abinci na yau da kullum, ɗayanku kuwa ya ce musu, 'Ku tafi lafiya, ku ji ɗumi, ku ƙoshi,' duk da haka ba ku ba su abubuwan da suke buƙata ga jiki ba, menene ribar wannan?" Wato, kaunataccen Ubangiji, Ubangiji yana magana da mu cewa idan muka ga masu nema, masu buƙata, mu biya musu bukatarsu, musamman idan muna da hali. Kaunataccen Ubangiji, ba wai muna da hali sai mu ce musu, "A'a, ku sauka lafiya, a'a, Ubangiji ya bice ku, a'a, a je a yi addu'a," da sauransu. Babu, a biya wannan bukatan. Kaunataccen Ubangiji, bari Ruhu Mai Tsarki ya ci gaba da yi mana jagora, kuma mu yi masa biyayya cikin lokaci, wato bisa kan lokaci, yayin da muke tafiya daga wannan duniya zuwa gidanmu na har abada tare da Kristi, a cikin sunan Yesu Kristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, matsayin aiki da aka ba mu, matsayin aiki inda aka mai da hankalinmu shine a saurari Ruhu Mai Tsarki me yake faɗi.
A kuma yi wannan abin da yake faɗi, a yi shi yanzu, wato a yi a take. A saurari Ruhu Mai Tsarki me yake faɗi. Bayan an fahimci abin da ya faɗa, a tabbatar cikin hanzari an cikata wannan. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta biyu, wato littafin Tarihi ta biyu, Sura 31, 32, 33, 34, 35, 36. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da littafin Labarbaru ko littafin Tarihi ta biyu daga Sura 31 zuwa 36. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen makon aiki a yau. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata. Mu tabbatar cewa bayaswarmu yana cikin lokaci kuma muna yin sa da fara'a. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Yesu Kristi ji na hama, ji na matan na bulu, kormalo na salamakan, na bondika na wondo kombe, na nukuda. Yesu Kristi ji na hama, Yesu Kristi na homo, na safema yede, na safema yebada, sapo kamani fida, karu karu na kudu, ba feraya muna. Yesu na homo, ji na hama, Yesu Kristi na homo, na safema yede, na safema yebada, sapo kamani fida, karu karu na kudu, ba feraya muna. Yesu na homo, ji na hama,